Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. Ga wata sanarwa daga rundunar 'yan sandan jihar Kano yau 8 ga watan Yuni na wannan shekara ta 2023. An hana amfani da jiniya a mota, wato siren, ga waɗanda doka bata ba su dama ba. Haka zalika waɗanda dokar ma ta ba wa dama, su ma an hana amfani da shi babu gaira babu dalili. Haka zalika an hana wato rufe lambar mota da kuma yawo da motoci babu lamba a jiki. A rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano, a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Muhammad Hussaini Gumel, wanda al'ummar wannan jiha suka wa laƙabi da faɗa da cikawa, ta yi duba ga waɗansu al'umma a cikin ƙwaryar birni wanda suke yawo da motoci da jiniya a jiki, wanda kuma doka bata ba su dama ba. Haka zalika ma waɗanda dokar ta ba su dama, ta yi duba ta ga cewa waɗansu a cikinsu suna amfani da ita wannan jiniya babu gaira babu dalili. Domin fayyace komai, ya kamata al'umma su san cewa shi fa siren, abin da ake cewa jiniya, ana amfani da shi ne daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Haka zalika kuma akwai waɗanda al'umma ne doka ta ba su dama su yi amfani da shi, sannan kuma akwai waɗanda kamar motoci na asibiti, motoci na Empire Service da masu ba da agaji na gaggawa da kuma wasu jami'ai na tsaro, su ma wato doka ta ba su dama amfani da wannan siren. Haka zalika kuma an hana, doka bata ba da dama a yi amfani da wannan siren ɗin ba a wannan lokaci da na faɗa, ƙarfe 6 zuwa 6 na yamma. Saboda haka mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya ce mu sanar da al'umma an riga an tanadi jami'an tsaro, dakarun 'yan sanda da suke aiki a wannan jiha sassa daban-daban, tare da ba su umarnin duk wanda suka ga ya sa jiniya yana kunnawa a mota, wato wanda kuma doka bata ba shi dama ba, a kama shi. Haka zalika kuma waɗanda suke yawo da motoci su rufe lambar motar ko kuma kwata-kwata ma ba lamba a jikin motar gaba ɗaya laifi ne, su ma an ba da umarni duk wanda aka gani a kama. Kuma duk wanda aka kama, ko shakka babu za a gurfanar a gaban kotu domin a musu hukunci. A mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ce mu ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano na haɗin kai da gudunmawa da suke bamu a kowane lokaci. Sannan kuma ana ƙara jan hankalin direbobi da masu amfani da ababen hawa akan cewa suna bin dokokin tuƙi da kuma yin tuƙi tare da nutsuwa, banda tuƙin ganganci da kuma gudun wuce sa'a. Duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a yarda da shi ba, kuma akwai zargi ko kuma ana neman taimako na gaggawa, za a iya kiran mu a lambobin waya kamar haka: 08032419754, akwai 08123821575, sai 09029292926. Muna godiya a kowane lokaci na haɗin kai da kuke bamu. Jama'a, assalamu alaikum.